أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا وانصرنا بمحمدنا النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وذريته وإخوانه وأزواجه وأولاده وأولاد أولاده وأوليائه وأصفيائه وانصرنا به والتابعه والتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Muna ƙara tajdidin godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu dama za mu ɗabbaƙa wannan karatu na littafin Akhdari, wato Mukhtasarul Akhdari, wanda kamar yadda a can baya wannan gidan TV mai albarka, wato Abba Graphic TV, muka tattauna da su a kan cewa za a yi karatun wannan littafi saboda gyaran ibadarmu domin saduwa ga Allah lafiya. To, ‘yan uwa, kamar yadda aka sani, sallah ita ce abin da Allah zai fara tambaya. Ma'ana ita za ta fara tambaya a ranar mahashar. Idan sallar kai ta cika, to insha Allahu sauran bincike ma ba wani, ka riga ka tsira. Saboda haka a ibada sallah ita ce farko. Saboda haka ‘yan uwa, insha Allahu kamar yadda aka alkawarin a can baya, to yau ne za mu fara kawo a wannan karatu na Mukhtasarul Akhdari, wato na Sheikh Abdulrahman Al-Akhdari kenan, ƙwarai da gaske, domin gyaran ibadarmu kuma domin fatar mu riski Allah lafiya kuma mu ƙaru gaba ɗaya, domin al'ilmu bustanu, wato ilimi wata gona ce mai girma. Shi kuma wannan littafi ga shi dai zaka gan shi ɗan ƙarami, amma kamar yadda tarihi ya zo, Sheikh Abdulrahman Al-Akhdari wannan littafi ya rubuta tare da dokokinsa, kuma kiyaye dokokin littafin yasa ya zama waliyin Allah cikakke tummi, saboda kiyaye abin da Allah ya ce a yi da wanda ya ce kuma a bari. Sannan ya za ka yi sallah, ya za ka yi abin nan, duk Allah ya ba shi fasaha da ilimi da balaga wanda ya zuba a cikin wannan littafi. To insha Allah, kamar yadda aka yi alkawari a can baya, to a yau ne za mu fara kawo muku shi insha Allah cikin alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bi da bi a taƙaice, wanda a yau za mu fara daga farkonsa, wanda ya ce: Bismillahi rahmanir rahim, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallim. Da farko ya ce bismillahi, ya ce muna fara karatu da ambatan sunan sarki Allahu, shi ne makagin kowa da koman komai. Ce Arrahmani, shi ne mai kyauta a duniya, shi yake ba wa musulmi ya ba wa kafiri, dukkan wata halitta da ka gani a duniya, to Allah ne yake bata dukkan ci da sha, motsi, sutura, numfashi, komai Allah ne yake bata. Sai ya ce Arrahimi, to mai jin kan muminai kuma a lahira. To kun ga aka ce mumini mai imani kenan.
Kun ga duniya ta kafiri da musulmi ce, Allah ya kan ba kowa iya rabansa, amma fa lahira kuma sai mai imani. Ƙwarai da gaske. Ya ce wa sallallahu, to Allah muna roƙonka kai daɗin tsira ala sayyidina Muhammadin, a bisa shugabanmu Annabi Muhammadu, shugaban annabawa, shugaban mursalai, shugaban dukkan alam, sallallahu alaihi wasallam. Ya ce wa alihi, Allah a cikin salatin ko a cikin tsiran ka hada da alayensa. Alayensa su ne matansa, ‘ya'yansa, jikokinsa, ahal baitin gidan Rasulullahi kenan. Wa sahabihi, da dukkan sahabbansa masu girma, su ne ga sunan sahabban manzon Allah wanda suka taya shi kafa kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Abinda ake nufi da sahabi shine duk wanda in dai kai zamani da manzon Allah, ka gan shi, ka zauna da shi, to sunan ka sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kwarai da gaske. Ya ce wasalliman, da tsira, Allah kai daɗin tsira gare shi, shi wa annabin nan cikakken annabi, wato jagoran dukkan mursalai kuma dukkan musulunci. A ce tasliman, kuma Allah ka ƙara amincewa da shi, aminci amintacce. Ya ce alhamdulillahi, ya ce da farko muna ƙara godiya ga Allah mahalicin kowa da komai, shine rabbil alamin, ubangijin talikai, wanda ya halicci dukkan halittu. Wassalatu, ya ce da tsira dai, Allah ka daɗin tsira gare shi, wassalamu, da kuma aminci, ala sayyidina Muhammadin, a bisa shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ya ce khatiman nabi'ina, shi ne dai annabin nan, wato cikamakin annabawa, da shi aka cika manzancin annabawa gaba ɗaya, sallallahu alaihi wasallam. Wa imamul mursalina, kuma shugaban mursalai. Aka ce imami kamar jagora kenan, ko kuma shugaba, shugaban mursalai. Wato a cikin annabawa akwai annabawa, akwai mursalai kuma a cikin annabawan ma. To mursalan, annabi shine jagoran annabawan kuma shine jagoran mursalan.
A nan ne ya fara shiga karatun, ya ce awwalu ma yajibu, farkon abin da yake wajaba alal mukallafi, a bisa baligi, shine baligi mutumin da girmansa ya kai, misali shekarunsa suka kai, wanda za a ba shi raƙibu a hannun dama, atidu a hannun hagu kenan. Raƙibu shine mai rubuta ayyukansa na alkhairi, atidu kuma shine mai rubuta aikinsa na barna. Allah ka kiyashe mu. Ƙwarai da gaske, wanda za a fara rubuta kuma ibadarsa. A da in yana yaro shekarunsa ba su kai ba, to duk abin da ya na alkhairi iyayensa ake kaiwa wannan lada. To saboda haka sai ya ce ina bawa shi wannan baligi shawara. Wato ya fara da cewa wa yajibu alaihi, to ya wajaba a gare shi, wato awwal ma yajibu, afwan, ya ce awwal ma yajibu, farkon abin da yake wajaba akan shi wannan baligi, ya ce alal mukallafi, a bisa baligi. Aka ce mukallafi baligi kenan, wanda ya mallaki hankalinsa. Ya ce tashihu imanihi, ya inganta imaninsa. Ya ake inganta imani? Ai ya ce to ga karatun a gaba. Ya ce summa ma'arifatu, sannan kuma ya san ma ya suluhu bi, abin da zai aikata da imaninsa. Shine Allah ya ce ka yi, ka tsaya akan abin da Allah ya ce ka yi. Allah ya ce kul, ka bari, to ka bar abin komai daɗin abin da Allah ya ce baya so, to a aji. Shine abin da Allah yake nufi kenan, tashihu imani, ya inganta imaninsa. Ya ce summa ma'arifatu, sannan kuma ya san ma ya suluhu bi, abin da zai aikata da imaninsa. Shine abin da Allah ya ce yi ka yi, abin da Allah ya ce a bari kuma a bari. Ya ce fardu ainihi, abin farfarlan ainihin da mutum ya kamata ya fara sani shine a lokacin da ya zama baligi. Ya ce ka ahkamu sallati, shine kamar ya san hukunce hukuncen sallah, domin sallah ita ce farko, kamar yadda muka bayani, abin da za a fara tambaya a ranar alkiyama. Kwarai da gaske, ka ahkamu salati, in ya san hukuncin sallah, tunda Allah ya ce ta'arufuni qabla an ta'buduni, ka sanni kafin ka bauta min. To ta ya za a san Allah? Shine ka kiyaye dokokinsa. Kwarai da gaske. Ya ce wa taharati, to kaga sallah ba a yin ta sai da tsarki, ba a zuwa gaban Allah babu tsarki. Wa taharati, da tsarki, sai ka san hukuncen tsarki tukunna. Ya ce wasiyami, da hukuncin azumi. Kwarai da gaske. To kamar yadda ake faɗa, ana azumi ba kawai azumi in kai sahur ka zauna, a'a, yunwa ita ce azumi, ba shi ba ne ba. Azumi Abin da ake nufi azumi shine idan kana azumi to dukkan gaɓoɓinka ya zama suna azumi. A lokacin da kake azumi, mai azumi aikinsa shine ambatan Allah, salatin manzon Allah, karatun Alƙur'ani da sauran dukkan abin da zai zama ya ƙara kusanta shi ga Ubangiji kuma ya ƙara kusanta shi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine dukkan gaɓoɓinka su zama suna azumi ƙwarai da gaske. To a nan bayan ya gama bayani akan wannan sai ya ce wa yajibu alaihi, ya wajaba dai a kansa shi wannan baligin, ya ce an yi hafiza, ya zama mai kiyayewa, ya kiyaye ala hududillahi, a bisa iyakokin Allah, kada ya haɗa kowa da Allah. Kuma in Allah ya ce kaza za ka yi, to kar ka ce a'a a'a ni ga wanda zan yi, ba ka da zaɓi illa zaɓin Allah, ka kiyaye dokokin Allah. Ya ce waya kifa inda amrihi, ya tsaya kuma inda Allah ya umarce shi. Inda Allah ya umarce shi shine Allah ya ce yi min, misali Allah ya ce za ka yi min sallar asuba raka'a biyu, to kar ka ce bari in yi uku saboda in ƙara kusanci da Allah. A'a, ga lafila nan Allah, manzo Allah ya kawo mana, ka yi ta, amma inda Allah ya umarce ka ka tsaya a nan shine wani hayyi, inda kuma ya hane ka to ka tsaya a nan. Waya tuba ilallahi, ka zama mai istighfar, tuba ga Allah kowane lokaci kana cikin tuba, domin duk wanda ka gani ya zo duniya, Annabi Muhammadu ne kawai ma'asumi, shi ne ma'asumi, amma duk gaba ɗayan mu nan masu laifi ne. Shi bansa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa wa sahabbansa, ya ce to, ya ce ni kaina kullum sai na yi wa Allah tuba so 100. To kaga shi kenan ma'asumi wanda baya laifi, bai laifin ba, amma an yafe balle ba zai ba, Allah ya yi shi a wanki a tsarkake, to shi yake yin wannan 100. To ƴan uwa, mu kuma nawa ya kamata mu? Kun ga babu takaitawa kenan, wanda kullum muna cikin wannan zunubi, kullum aikinmu aikata zunubi, sai dai Allah ya mana afuwa, Allah ya gafarta mana albarkacin manzon Allah, ko in ce alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ƴan uwa, saboda yanayi na lokaci za mu ɗan ƙara alata kasir kaɗan, sai kuma mu taƙaita zuwa karatu na gaba insha Allahu. Ya ce ya tsaya inda Allah ya umarce shi, wani yi kuma ya hannu bisa ga abin da Allah ya hana shi. Wa ya tuba ila Allah, ya zama mai istighfar, tuba ga Allah. Allah subhanahu shine tsarkakakken sarki, tsarkakakken sarki ne shi Allahu. Kaga tunda mai tsarki ne, to sai kai tsarki zaka je gaban Allah. Eh, in ka je gaban Allah da sallar ka babu tsarki, za a dunkule wannan sallah taka a watsa maka, kuma ba za ga sakamakon ta ba sai ranar mahashar. Saboda haka karatu na sanin ya zaka tunkari Allah shine daidai a yanzu. Ya zaka tunkari Allah kuma ka rabu da shi lafiya. Qabla an yaskada alaihi, ya ce tun kafin Allah ya tuhume ka. To kaga tunda aka faɗi wannan, ka san mai laifi ne kai ƙwarai da gaske. Ba mai yi wa Allah daidai sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ‘yan uwa, sai ka tsaya inda Allah ya umarce ka, kuma abin da ya hana ka kai. Wai tuba illa, ya ce ka tuba, ga tuba zuwa ga Allah, mai ta istighfari. Subhanahu shine tsarkaken sarki, ka je masa da tsarki qabla an yaskhada alaihi, tun kafin ka je ga Allah, ma'ana ka kwanta a kabarinka ka rasu kenan, kuma tashi a ranar mashar. Ya ce wa shuruɗu taubati, ya ce sharaɗan tuban da za ka yi shine ba kawai in ta istighfari kuma abin ina ƙara maimaita shi ba, babu ita abin a raina. Ya ce sharaɗin tuban da za ka yi shine annadamu, ka yi nadama akan abin da kake aikatawa na zunubi wanda Allah ya sanar da kai ko kuma wanda ka san kana aikatawa. Ka tuba kuma ka ji a ranka ma ka rabu da shi, ka rabu da wannan abu. Eh, to shine nadama ɗin da ake so mutum ya yi ƙwarai da gaske. Annadamu, nadama alama fata a bisa abin da mutum yake aikatawa. Ya ce to wannan shine a taƙaice. Za mu tsaya a nan insha Allahu, kuma za mu ɗora zuwa karatu na biyu insha Allahu, kamar yadda muka alƙawarin za mu ci gaba da kawo muku. Don Allah ya yarda za mu ci gaba da kawo muku cikin warwara. Allah ya fa'idantar da mu bisa ga abin da muka karanta. Wato ‘yan uwa, kamar yadda na faɗa, as-salatu imaduddina, man aqamahu faqad aqama ad-dina. In ka tsaida da sallah to ka tsaida addini, ma'ana in ka riƙe sallah to ka riƙe addini. In ka bar sallah kuma fa ƴan uwa, to daman gaskiya tsakanin kafiri da musulmi malamai suna faɗa mana, Suka ce shine bambancin sallah. To saboda haka yan uwa, kun saurari wannan karatu ne daga wannan cikin wannan gidan TV mai albarka. Muna fatan yadda suke ta bada gudunmawa, Allah ya saka musu da alkhairi. Ubangiji Allah ya ƙara ɗabbaƙa tafiyar su cikin lamarin manzon Allah. Yadda suke ta bada gudunmawa a cikin tafiyar, Ubangiji Allah ka yi musu tukuici da soyayyar Annabi. Allah ka saka musu da alkhairi, kuma Allah ya ƙara ɗaukaka wannan gidan rediyo bijahi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda kuka sani, ni ne dai almajirinku, wato Sharif Samina Ahalan, khalifa ga Maulana Sheikh Malam Ubala Yahaya Adakawa radiyallahu ta'ala anhu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin الفاتح لما أغلق ولا خاتم لما سبق ناصر الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدري ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.